Ƙasan Burkina Faso sun kama mota truck, babban mota, doguwar mota wanda ya fito daga ƙasan Ivory Coast ya shigo ƙasan Burkina Faso da manya-manyan makamai, sauran makaman a cikin taya an ɓoye shi. Ya fito ne daga ƙasan Ivory Coast. Idan kun iya tunawa, a tarihi ya nuna cewa fa an kashe Thomas Sankara ne, an haɗa baki da ƙasan Ivory Coast ne aka kashe Thomas Sankara. So ƙasan Ivory Coast suna ɗaya daga cikin abokanan gaba number one, ba wai na ƙasan Burkina Faso ba, abokanan gaban ƙasan Burkina Faso ba, abokanan gaban Afirka gaba ɗaya, because yawanci Turawa, musamman ƙasan France, suna amfani da ƙasar Ivory Coast ne suna cin mutuncin maƙwabtansu. So bayan an kama direbobin, aka yi musu tambayoyi, a ina kuka fito kuma me kuka zo yi? Suka ce gaskiya an ba su saƙo ne su shigo da shi ƙasan Burkina Faso, za su je su ba wa 'yan tawaye, saboda waton 'yan ta'adda su ci gaba da kashe mutane. So kaga wannan yana nunawa cewa yawanci ta'addancin da yake faruwa a ƙasan Afirka, ba ma a ƙasan Ivory Coast ba da Mali, a ƙasar Afirka gaba ɗaya. Wannan ya nuna cewa ƙungiyar ECOWAS su ne suke ɗaukar nauyin ta'addanci a ƙasan. Wannan ya nuna cewa ƙungiyar ECOWAS ɗin nan su ne suke ɗaukan ɗawainiyan ta'addanci tare da haɗin gwiwan Turawan Yamma da Amerika. Waton Amerika da Faransa su suke ba su duk wani all the necessary equipment, waton kayayyakin aiki da kuɗi da sauran abubuwa. Mutane da yawa sun sha tambayan cewa wai wannan ta'addancin da yake faruwa a Mali, a West Africa, wato arewa maso yamma, wai wa yake ɗaukan ɗawainiyan wayannan ta'addancin ne? To a zahiri wanda suke ɗaukan ɗawainiyan wannan ta'addancin Turawa ne suke ɗaukan ɗawainiyan wannan ta'addanci, Turawan Yamma, tare da haɗin gwiwan shugabannin ƙasashenku da wayansu gurɓatattun mutane a ƙasanku. Shi ne gaskiyar lamarin kenan. Zan ba da misali, case study Nigeria. Idan kun iya tunawa, lokacin da Boko Haram suka fito, Boko Haram sun fito ne a Borno, kuma musamman yawanci wanda suka karɓi Boko Haram shine ƙabilan Kanuri. Ba wai dukansu ba, amma yawanci a cikin kashi 100, kashi 80 wanda suka karɓi Boko Haram shine ƙabilan Kanuri da ke arewa maso gabas. Lokacin da suka karɓa, an kawo musu Boko Haram akan addini ne, za a zo a yaɗa addini akan cewa boko haramun ne, boko yana sa mata suke lalacewa, boko yake kawo cin hanci da rashawa da sauran abubuwa. To idan kun iya tunawa, a lokacin mutane da yawa sun karɓi ra'ayi, kusan 'yan Najeriya a lokacin gaba ɗaya sun yarda da wannan aƙida ɗin. To a lokacin ba a fidda asalin aƙidan kashe mutane ba, da bin masallaci ana kashe malaman Ahlus Sunna da kuma police da sauran mutane, ana bin su ana kashe su. Ba su fara fidda wannan aƙidan ba. Daga baya ne suka fara fidda. Lokacin da aka kama Muhammad Yusuf, aka kai shi kotu, aka kama shi. Abun mamaki, a Najeriya wanda yake fidda shi a prison, wato a gidan yari, a gidan tsaro, shine wani Kirista ne, shahararren Kirista wanda yake wani state a Najeriya, ana ce da shi Niger State, shine Jerry Gana. Jerry Gana ne yake fidda shi, ba sau ɗaya ba sau biyu ba. To abun ya fara ɗaure kan mutane, ya za a ce malamin addini, babban malamin addini wanda yake wa'azi, yake maganan cewa boko haramun ne, kuma yana zagin musulmai ma masu boko, balantana Kiristoci ko kuma arna. Amma kuma abun mamaki shine sai babban babban pastor sai a ce kuma shi yake zuwa ya cire shi. To nan ne aka fara gane cewa akwai lauje a cikin naɗi, akwai wani abun da yake faruwa, you understand? Lokacin mutane suka fara fidda aƙidan, suka fara kashe malamai, suka fara duk wani wanda yake wa'azi a kansu akan cewa kar a bi Boko Haram, suka fara kashe mutane, suka fara kashe malamai. Nan ne aka fara gane cewa wayannan mutanen fa an ɗauko kwangilansu ne su ƙarar da mutanen arewacin Najeriya. To daga nan ne aka fara gane cewa Boko Haram ana ɗaukan ɗawainiyansa ne daga Faransa. Turawan Faransa ne suke zuwa su ɗauki Faransa, ana ba su makamai ma a jeji, Ana zuwa a ba su makamai a jirgi, ana ɗaukan ɗawainiyansu. To amma abin da yake bada mamaki kuma shine wayannan mutanen suna da mugun manufa akan especially mutanen ƙasar Afirka, musamman ƙasashen musulmai. Ba ma ƙasashen musulmai ba, duk wani ƙasashen baƙaƙen fata, ba sa son baƙaƙen fata. You understand? Idan kun iya tunawa, yanzu 'yan ta'addan da suka addabi arewacin Najeriya, 'yan ta'adda akwai Lakurawa, akwai ISIS, akwai 'yan bandit, akwai 'yan Boko Haram. Wayannan mutanen yawanci a jeji suke. Ƙabila, akwai ƙabilan Fulani wanda suke ta'addancin bandit, wato suke kidnapping ɗin mutane, su sace ka su tafi da kai jeji, su sa maka kuɗin da zaka biya, in ba haka ba a kashe ka. Su kuma suna yankin arewa maso yamma, wato arewa maso yamma su ne Zamfara, Katsina, Sokoto, Kebbi da kuma arewa maso tsakiya, that is Niger State da Kwara. Sun addabi Niger State da Kwara da kuma Benue da kuma Plateau State. So wayannan mutane a taƙaice dai an san wanda suke sponsoring nasu. Wato me nake nufi? An san cewa Turawa ne suke sponsoring nasu. Turawa suke sponsoring ɗin Boko Haram, Turawan yamma. Me manufansu? Manufansu akan musulunci da kuma arzikin da Allah ya ba mu shine manufansu. Manufansu shine suna so su ci gaba da controlling ɗinmu, mu ci gaba da musu biyayya, suna satan uranium namu da gold namu da kuma mai namu. Har yanzu a Najeriya ba wani refinery, matatan mai da yake aiki. Suna so su a kamfanin Shell, kamfanin America ne, suna so su ci gaba da su suke tonon mai ɗin, su suke drilling ɗin mai ɗin, su suke zuwa su je su tace shi a kasuwan duniya a ƙasashen su, kuma su suke kawo mana ɗanyen mai, su kawo mana, kuma bayan sun tace kuma mu siya ɗanyen mai a hannunsu, while kuma mai namu ne. To tunda shugabanninmu sun yarda, sun ce a ci gaba da haka, su matsorata ne, kuma su mutane ne wanda ba su da hangen nesa, mutane ne wanda ba su da wayewa su gane cewa wayannan mutanen fa ba masoyanmu ba ne, wayannan mutanen abokanan gabanmu ne. Ya kamata ku gane cewa ƙasa yanzu guda ɗaya ne ya rage mana a Afirka wanda ba su yadda ba Turawa suke musu mulkin mallaka, ba su yadda Turawa su suke satan kuɗin dukiyarsu ba. Wannan ƙasan shine ƙasan Burkina. Ƙasa guda uku ne: ƙasan Burkina Faso, ƙasan Mali da kuma ƙasan Nijar. Musamman za mu fara da ƙasan Burkina Faso. Ƙasan Burkina Faso, kowa ya sani Ibrahim Traore ya hau mulki 2023 bayan ya haɓɓakar da wani sojan da ya yi juyin mulki yana bin ra'ayin Turawa, suka ce ba su yadda ba, suka yi mishi juyin mulki. Lokacin da Ibrahim Traore ya hau mulki, kamfanin da suke haƙan zinari kamfanin Faransa ne, ya sallame su a ƙasan, ya kawo wani kamfani na ƙasa wanda su suke zuwa. Da ba su da wani kamfani da yake haƙan mai, amma hawan Ibrahim Traore na farko ya tabbatar cewa 'yan ƙasa ne suke tonon gold. Na farko kenan, abin da ya yi na farko kenan. Na biyu kuma, duk wani ɗan Burkina Faso da ya gama makaranta ana tura shi through scholarship ya je ya koyo kimiyya da fasaha da ilimin kimiyya, technology a turance. Bayan sun je kuma za su zo su yi aiki a ƙasashen su ne, misali yanda ake yin titi, yanda ake yin drainage, wato hanya da lambatu. Misali na farko, kamfanoni, misali kamfanonin yin tumatir, kamfanonin yin detergent, wato Omo, kamfanonin yin mashina, kamfanonin yin motoci da sauran abubuwa na ci gaba. Asibiti, gina asibitoci da kawo abubuwa da yawa wanda magunguna ne, a'a, wasu mashin ne wanda za a yi amfani da shi. Kar ku manta ba ku yi subscribing na YouTube channel ɗina ba, yana sama, ka danna subscribing, kar ka wuce ba ka danna subscribing in kana neman videos makamancin haka. Duk wannan Ibrahim Traore ya kawo. Sai mu koma ƙasar Mali. Haka shi ma ƙasar Mali yana ƙoƙari. Da revenue da suke samu, kuɗin shiga, bai wuce 2 billion CFA ba, yanzu suna samun 18 billion CFA, kuma sun kori duk wani kamfanin Turawa wanda yake ƙasan Mali, sun kore shi gaba ɗaya. You understand? Su ne suke amfani da dukiyarsu. Mu koma ƙasar Niger, shi ma President Abdurrahman Tchiani shi ma haka yayi, ya kawo.